Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Akif ya zo ya kama hannun Aniya da Arifa ya gabatar da su a matsayin 'ya'yansa. Kuma shareholders na duk wasu business da yake yi. Nan mutane kowa ya ringa faɗin albarkacin bakinsa. Daga nan kusan duk ma'aikatan da wasu cikin dangi suka watse, sai 'yan kaɗan da suka tsaya don ganin ƙwal uwar daka. Ai tuni suman tsaye Anty Murja ta yi, ji take kamar ana kwarara mata tafasasshen ruwa a cikin jikinta. Ta yaya Akif zai yi irin wannan ɗanyen hukuncin ba tare da sanin su ba? Wata zuciya ta ce ki je ki watsa taron kowa ya huta, to amma baƙin da ta tara ba duka ne suka tafi ba. Ga shi manyan mutane ne. Wata zuciyar kuma na kwaɓarta. Hakan ya sa ta nufi washroom. Kunna famfo ta yi ta ringa kurma ihu sai da ta yi iya son ranta, sannan ta ringa zuba wa fuskarta ruwa. Wai ko za ta farka daga barcin da take, amma ta ga a gaske ne komai ya faru ba cikin barci ba. Wayarta da ke ta neman ɗauki ta kalla tana jan tsaki, sannan ta ɗauka. "Ka same ni a room 102," shi ne kawai abin da ta faɗa. Ta ajiye wayar. Gyara fuskarta ta yi kamar babu abin da ya faru ta fice. Waɗanda ke tsaye a wajen suna jira su ga waye mai ihu a bayi suka bi ta da kallo. Sai dai babu damar tambayar dalili. Hamma na ta neman matar shi amma ko alamar ta bai gani ba. Addu'a yake Allah ya sa ba abin da Akif ya yi ba ne ya sa ta fusata ta bar gurin. Nasir ya hanga yana ta sauri ya nufi exit. Yana ta sauri ya nufi exit. Ya kira shi yana tambayar saurin me kake, ina za ka? Kame-kame ya fara, Hamma ya katse shi. Maza dubo min mamanka, tun ɗazun nake neman ta. Nasir ya amshe da i, dama ni ma ita nake nema, na ga ta yi can. Ya faɗa yana nuna hanyar shiga ainihin gurin, yana nuna ainihin gurin shiga gurin. Mu je mu duba ta, cewar Hamma. Sosai Nasir ya kiɗime don ba ya so uban ya bi shi. Isowar wasu mutane suna barka da warhaka Alhaji Aminu. Hamma ya juya gurin su Nasir. Hamma ya juya gurin su, Nasir ya sauri ya bar gurin. Text Akif ya wa Momi Hajar kan ta je ta shiryo yaran, ya ba ta room number 101. Tasowa ta ta zo ta kama hannun su Aniya don zuwa canza kayan. Suna tafiya suna hira suna shawo kwanar ɗakin. Arifa ta hango Anty Murja ta buɗe wa Uncle Nasir ƙofa. Hango su ya sa ta ja shi ta turo ƙofar tana leƙo su. Haka nan Arifa ta ji hankalinta bai kwanta da su ba. Amma ya za ta yi, wa za ta faɗawa? Sun shiga an shirya su gwanin ban sha'awa. Abida da ta yi rakiya ma ashe har da ita ya sai wa kayan irin nasu. Rigar Aniya pink, sai Arifa nata black, sai Abida peach, kowannensu da crown ɗinsa. An rataya wa Aniya banner rubuce da birthday girl. Arifa Mrs Universe, Abida best friend. Sun yi kyau sosai, ko da suka fito Arifa na satar kallon ɗakin da ta ga su Anty Murja. Sai ta ga a rufe yake. Don haka ta kau da tunaninsu a ranta tana fatan Allah ya kare su daga sharrin Anty Murja. Wani hanya daban suka biyo, ko da suka kusa ƙofar. Momi Hajar ta ce su ƙarasa. Su ƙarasa. Za ta yi receiving wani call. Don haka su kaɗai suka ƙarasa suka shiga ƙofar. Gurin duhu dilim ne, ga shi da alama na inda suka baro ma kashe shi aka yi, don haka duhu ne ya tarbe su. Hakan ya sa suka ɗan tsorata. Aniya da ta san tana kusa da sister ɗinta ta kai hannu don ta riƙe su. Tana ƙwala kiran Momi Hajar. Tana ci gaba da laluben 'yan uwan. Ta ci nasarar kamo Arifa da Abida da ke side ɗinta. Saukar abu suka fara ji a kansu mai ƙamshi kafin hall ɗin gaba ɗaya ya ɗauki waƙar "Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Aniya, happy birthday to you."
Tunda aka fara ta sauke wani ajiyar zuciya na relief. Farin ciki na maye gurbin tsoron da ya samu matsuguni. Daidai nan haske ya bayyana, zo ku ga fuskar Aniya kamar gonar auduga. Ita a tunaninta kowa ya manta birthday ta. Momi Hajar ce kawai bata manta ba. Da gudu ta je ta rungume Akif ta ce, "Thank you so very much, Daddy. You are the best dad in this world." Ta faɗa tana ware hannu alamun tana nufin duk faɗin duniya. Hancinta ya ja ya ce, "Happy birthday once again, baby girl." Gurin Mami ta je ta rungume ta, ta yi wishing ɗinta, sai ta je gun Momi Hajar ta ce, "Na gode, Momi Hajar. Na ɗauka ke kaɗai ce baki manta ba. Na so in ji haushin hakan sai kika ce in musu uzuri. Ban san me suke shirya min ba. Ga shi na ga abin da ban yi tsammani ba." Murmushi kawai Hajar ta yi. Aniya ta je gun Amma ta yi wishing ɗinta, ta je gun Hamma ya yi wishing ɗinta. Gurin Ummi ta nufa ta rungume ta. Rashin damar yi mata magana ya sa ta yi ta shafa kanta, haɗi da kwarara mata addu'o'i cikin ranta. Wata namba ta yi dialing ba tare da ta sake ta ba, jim kaɗan sai ga cake an gunguro har guda biyu, ɗaya mai hoton Aniya a jiki, ta masifar yin kyau, ɗayan kuma an sa "Happy birthday Aniya". Ɗan bugun kafaɗarta ta yi, ta ɗago suka haɗa ido, ta yi mata nuni da inda cake ɗin yake. Ta juya ta gani. Wani ihun daɗi ta saki kafin ta sake rungume Ummi ta ce, "Thank you, Ummi. I really love you." Tana kissing goshin Ummi. Ƙarasawa gurin cake ɗin suka yi zagaye da ita suna mata waƙa tana shirin hura candle ɗin. Anty Murja ta karɓi mic ta ce, "Namesake, what are you trying to do without your grandma?" Duk aka juya ana kallon ta. Ƙarasowa ta yi da wani kwali a hannunta ta ce, "Na je ɗauko miki gift ɗinki, ashe ke kina nan kin manta da ni, right?" "No, grandma. It's okay. I'm here. Happy birthday, dear. Allah ya kawo shekaru masu albarka. Let's cut the cake." Aniya ta kalli Akif, ya lumshe mata ido, nan gurin ya ɗau birthday song. Ta hure candles ɗin, ta yanka cake ɗin, ta ba wa Akif, sai ta ba Hamma. Ta juyo ta ba Mami, ta ba Anty Murja. Ta ba Momi Hajar, sannan ta ba Amma. Ƙato ta sake yanka ɗayan ta ba Ummi da Arifa. Abida nan aka yi ta hotuna. Arifa kasancewar idonta na kan su Nasir ne, ta hangi yana nuna wa wani writer Ummi. Take ta san ko ma me suke shiryawa, to da mutumin za su yi amfani gurin cutar da Ummi. Don haka ta sa wa mutumin ido a kan duk wani motsinsa a fakaice. Abida ce ta lura da yadda Arifa ke cikin damuwa, take tambayar ta, ce mata kawai ta yi za su cutar da Ummi, amma ban san ta wace hanya ba. Ana haka ta ga an kawo drinks. Sai da ya ba kowa ya miƙa wa Ummi yana wani shu'umin murmushi. Babban ɗan yatsan shi ta ga ya ɗaga wa Nasir, shi ma murmushin ya yi. Ta tafi za ta gurin Ummi, da yake sai ta wuce su Anty Murja da suka ba ta baya. Ta ji Nasir na cewa, "Uwar trust me, duk wani abu da take ɓoyewa yau sai ta faɗe shi. Wuyarta dai ta sha, cikin sakanni zai fara aiki. Ita kuma waccan tsohuwar tana sha za ta shiga silent." Suka kwashe da dariya. Da gudu Arifa ta nufi gun su Ummi da suke zaune. Ta je daidai da Amma za ta kai kofin bakinta, da gangan ta tankaɗe kofin ya faɗi. Ta yi saurin cewa, "Afwan 'yar tsohuwa, ban kula ba ne, ga shi kishi nake ji." Ta faɗa tana karɓe kofin hannun Ummi. Wani tunani ta yi, in ta zubar shi ma za su iya fahimtar. Ta san shirinsu su canza wani, ƙila wanda ya fi wannan haɗari. Don haka ba tare da wani dogon nazari ba ta kai kofin bakinta. Tana sauke kofin Hamma da Abida ta je ta gaya wa yana ƙarasowa gurin cike da tashin hankali. Ya wabce kofin. Hakan ya jawo hankalin mutanen da ke gurin, cikin tsananin tashin hankali yake faɗin, "Princess, me kika yi haka?" A hankali duniyar ta fara juya mata, tana ganin kowa na karkasuwar mata. Idonta ta tsayar kan Akif da ke nufo gurin cikin tsananin tashin hankali. Hannunta ta miƙa mai, duk da ya karkasar mata ba gane asalin shi ɗin take ba. Da ƙyar ta iya furta, "Sabio Angel za su cutar min da Ummi." Eh, ta zube a gurin. Saurin tallafo ta yana jijjiga ta, ina Arifa kam ko motsi ba ta yi ba. Ganin hakan ya sa Akif sakewa Hamma Ita yana ja da baya da baya yana girgiza kai. Ba mutuwa ta yi ba, ba za ta mutu ba. Babu abin da zai same ta. Ummi ya nufa da ta yi suman tsaye, babu abin da take ganewa. Girgiza ta yawo yana cewa, ki ce Arifa ta tashi, wasa take mana. Ki ce ta tashi, babu abin da ya same ta. Faɗawa jikin shi Ummi ta saki wani irin kuka, kukan da yake ji har cikin ƙwaƙwalwarsa. Tsawa ya mata ya ce, ki daina kuka, babu abin da ya same ta. Shigowar ma'aikatan asibiti ne ya dawo da hankalinsu kan Arifa da aka ɗauke ta babu ko alamar numfashi a tare da ita. Amma ce ta yi ƙarfin halin cewa, ka taho da Safiya mu je asibitin. Insha Allahu babu abin da zai same ta, kuma ƙarshen munafiki ai jin kunya. Ko waye ya taɓa yarinyar nan yau, to ƙarshensa ne ya zo bi'iznillahi. Ta yi gaba abinta. Ko kafin su tafi asibiti police sun iso, ba tare da ɓata lokaci ba suka shiga ɗan fara gudanar da aikinsu. Inda Anty Murja ta umarci Nasir da ya tsaya tare da police ɗin su yi duk abin da ya dace, ita kuma ta bi su asibitin. Kai tsaye Aminu Kano Teaching Hospital suka nufa saboda dama ma'aikatan da suka zo daga can suke. Kowace addu'a ta zo bakin Anty Murja yi take, don fatanta bai wuce kar ya zama da gaske mutuwa yarinyar ta yi ba. Allah ya gani ita ba ta yi nufin taɓa lafiyar kowa ba, ta dai yi niyyar tozarta rayuwar Safiya a bainar jama'a. To in haka ne, me ya faru? Ta san Nasir ba zai canza maganin ba ba tare da ya sanar mata ba. Kenan wani ya yi amfani da ita don ya kashe Safiya kenan, ita kuma yarinyar ta sha, ko ko yaya? Dole ta bi diddigin abinta, dole ta bi diddigin abin da ya faru, tunda a iya saninta abin da aka sa wa Ummi ba zai yi kisa ba, sai dai zai sa ta fita hayyacinta, wanda hakan suka so su yi amfani da shi gurin ganin ta tona wa kanta asiri. Sun iso asibiti inda kai tsaye aka yi ɗakin taimakon gaggawa da ita, wato ICU. Gaba ɗaya kowa da ke gurin ya yi jugum-jugum, har yanzu Ummi na tare da Akif, yayin da kanta ke kwance bisa ƙirjinsa. Don haka suka zo rungume da juna. Momi Hajar ce ta fara dawowa hayyacinta ta gane Ummi fa kuka take yi mai sauti. Kuma a matsayinta na Safiya bai dace a ce tana tare da Akif haka ba. Da zarar jama'ar gidan sun dawo hayyacinsu, wani zai iya suspecting ɗinta akan abubuwa biyun nan, wanda hakan zai ruguza komai nata. Kusa da su ta je ta kamo hannun Ummi, hakan ya sa ta rabuwa da jikin shi. Suka yi hanyar fita, inda a nan Anty Murja ta ji kukanta. Ta tuna yadda ta saki kuka lokacin da abin ya faru. Wait, ta ce wa kanta, ta yaya haka ta faru? Taku ta fara tana ba da sautin ɗas-ɗas da hannunta da ke saitin kunnenta. It's not possible, sai dai in dama lafiyar ta ƙalau. Kawai rufe su take yi kamar yadda take zargi. But ba za ta yi magana yanzu ba sai ta samu full proof. Saboda yanzu ba ta da hujja. Masallaci Hajar ta ja Ummi suna tafe tana faɗa mata, haba Anty Zulu, kar ki bani kunya mana. Na san ki mutum ce ke mai yarda da ƙaddara, mai kyau ko mara kyau. Kin rasa yaran da suka fi Arifa a lokaci ɗaya, kin rungumi ƙaddara. Kin rabu da ubansu tsawon shekaru, kin karɓi ƙaddara. To me yasa za ki karaya a wannan karon? Kar ki manta duk abin da ya samu bawa da sanin Ubangijinsa. Kuma insha Allahu babu abin da zai samu Arifa, tunda likitoci sun faɗa mana da ranta, bata mutu ba. Kawai dai tana cikin wani mawuyacin hali ne. She is unconscious, mu je mu yi alwala mu kai wa Allah kukanmu. Shi ya san ina matsalar take kuma shi zai mana maganinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, Maman Al'amin.